Mun sami labari daga Sokoto cewa babban baƙon sarakunan Arewa, Sarkin Yaƙin Makka, Janar Alhaji Muhammadu Tariq Sani ya tashi ya koma Makka. Ka ga abin mamaki? Ashe Bahaushe ne Sarkin Yaƙin Makka? Tsaya ka ji wannan irin kutsawa. Tun wajen shekara ta 1902, shekaru 43 kenan, wani malami Abdulƙadiri mutumin Rima ta Wurno ƙasar Sokoto ya tashi da 'ya'yansa biyu, Mamman Sani da Mu'azu, ya nufi Tarabulus don ya ƙara ilimi. Daga can ya wuce Makka. Suna cikin tafiya sai Malam Abdulƙadiri ya rasu, ya bar Mamman Sani da Mu'azu su kaɗai, yara ba su da kowa. Daga nan sai wani wai shi Sharif Ganaba ya ɗauke su ya isa da su Tarabulus, ya ba da su ga wani Baturke Rajab Pasha, sarkin askarawan Tarabulus. Mamman Sani ya ce da suka shiga gidan sarkin askarawa Rajab Pasha, sai suka iske kuyangi huɗu duk Hausawa, sai suka ji kamar sun ga iyaye. Sarkin askarawan nan ya ɗauke su kamar 'ya'yansa, ya sa su makaranta. Bayan sun yi shekara 3 a makarantar Tarabulus, sai aka kai su makarantar Santambul. Suka yi shekara 10 a can suna koyon aikin soja. A shekara ta 1908, Mamman Sani ya zama laftana na sojan doki. A nan kuma ya nuna irin ƙwazon Gobirawa, ya kuma ci jarrabawa har ya sami shiga babbar makarantar soja. Duk fa yana ƙarƙashin sarkin Santambul ƙasar Turkawa. Yana nan sai yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Santambul da maƙwabtanta ƙasashen Balkan. Mamman Sani ya karɓa kiran sarkin Santambul, ya ɗauki bindiga ya kuwa nuna wa gabas irin ɗaurin Najeriya ta Arewa. A shekara ta 1914 kuma, bayan yaƙin ƙasashen Balkan ya ƙare, sai ga babban yaƙi ya ɓarke, wancan babban yaƙi na East Africa. A sannan Mamman Sani ya saya wa kansa girma, ya zama kyaftin. A nan aka fara jin sunansa a duniya. A shekara ta 1935 kuma, da Italiyawa suka afkawa sarkin Habasha, sai Kyaftin Mamman Sani ya ɗauki bindiga ya je ya taimaki sarkin Habasha. Cimar ku yaƙi 'yan Najeriya ta Arewa. A wannan karo ne duk jaridun gabas suka ɗauki labarin Kyaftin Mamman Sani, har labari ya kai kunnen sarkin Makka Abdulaziz ibn Al Saud. Saboda haka da wannan yaƙi na Hitler ya ɓarke, sai sarkin Makka ya aika ya ce yana so Mamman Sani ya zo ƙasarsa ya shirya masa soja. A nan ne ya zama Major General, sarkin yaƙin sarkin Makka. Allahu Akbar. Hakika ba ja ba ne Turanci, ba kuwa ja ba ne Larabci. Mai ilimi da jan hali shine Abba. A cikin wannan gwagwarmayar, sarkin yaƙi Mamman Sani sai da ya tara lamba ta yaƙi iri-iri har guda 12. A wajen harussa kuwa yana jin Faransanci da Jamusanci da Turkanci da Turanci da Larabci da Hausa ram harshen gida. A zamansa gabas har ma ya yi talifin littattafai huɗu na Larabci, ciki ya ba mu guda wanda ya rubuta akan maganar irin mulkin ƙasar Makka. Da sarkin yaƙi Mamman Sani zai zo Najeriya ganin gida, sai suka taso tare da Faisal ɗan sarkin Makka, a bakin Bahar Maliya suka rabu. Shi Faisal ya nufi Amurka wurin taron shirya sabuwar duniya ta bayan yaƙi. Shi kuwa sarkin yaƙi Mamman Sani ya nufo Nijeriya, ya ce ya zo ne don ya yi wa sarkinsa, Sarki Musulmi Abubakar, gaisuwar rasuwar sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu, kuma ya yi masa murnar hawa gadon sarkin Musulmi.
Mun ji har ya kawo wa Sarkin Musulmi kyautar takobi na zinari, kuma ya tafi ƙauyen su Rima ya ga danginsa duka. Allahu Akbar! Ilimi shi kaɗai ɗan adam ke zuwa bisa tsororuwar da bai yi zato ba.